Jarumin fina-finan Hausa Sani Musa Danja ya yi zargin cewa hukumar tace fina-finan jihar Kano ta rufe kamfanin ɗaukar hotonsa saboda siyasa. Sai dai hukumar tace fina-finan ta ce ta ɗauki mataki ne saboda kamfanin Sani Danja bai cika sharuɗanta na yin rijista ba. Tauraron ya shahara ne wajen goyon bayan tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da jam'iyyar PDP da yake hamayya a Kano. A wata tattaunawar da ya yi da BBC, tauraron ya ce babu wata maganar yin rijista, akwai da dama mutanen da aka hukunta su saboda dalilin siyasa, kuma ni na sha gaya wa mutane cewa su ringa ganewa bambancin siyasa alheri ne, idan kana wani abu babu wanda zai kalubalance ka, abubuwan ba za su tafi daidai ba. Sani Danja ya ce sai da ya rijista da dukkan hukuma da ke kula da harkokin kasuwanci kamin ya buɗe kamfanin ɗaukar hotonsa, ciki har da hukumar rijistar harkokin kasuwanci ta Najeriya wato Corporate Affairs Commission. Sai dai shugaban hukumar tace fina-finan ta jihar Kano Malam Ismail na Abba Afakallahu ya shaidawa BBC cewa ba makarkashiyar siyasa ba ce ta sanya an rufe kamfanin tauraron, yana mai cewa rashin yin rijista ne. Ya kara da cewa ba kamfanin ɗaukar hoton Sani Danja kaɗai aka rufe ba, yana mai cewa sun rufe ɗaruruwan gidajen ɗaukar hoto da ba su yi rijista ba, ba tare da la'akari da jam'iyyar siyasa da mutane suke yi ba. Masu sana'ar fina-finan Hausa da mawakan Kannywood da ke goyon bayan tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso sun sha kokawa da gwamnatin Ganduje saboda kama su da yake yi saboda a cewarsu bambancin irin na siyasa. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.